Kamar waɗansu ma'abota gida ne, family ne a cikin gidansu, yunwa da kishi sai ya addabe su, ba su da abinci. To su ma sai suka fita neman abinci, suka kama gidan suka kule, domin in sun ci gaba da rayuwa a cikin gidan za su halaka, tunda ba ruwa ba abinci. Sai ga wani kuma yunwa ta koro shi, sai ya zo yana ta kwankwasa gidan, yana ta kwankwasa gidan, yana ta kwankwasa gidan. Sai aka turo wani aka ce mishi, malam, ba kowa a gidan, kuma masu gidan ko suna nan ba su da abinci. An taimake shi ko ba taimake shi? Idan an bar shi yana ta buga gidan nan, ba wahalan banza ba ne? Wallahi bayi da shi, bayi da shi. To Alkur'ani da sunna sai suka zo suka ce duk abin da kake bautan, duk abin da kake bautan bayi da abin da kake nema, ba mai aljanna, ba wadda zai baka rayuwa, ba wadda zai baka komai in ba Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mishi a Qur'ani, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Allah ya ce kul, ka gaya ma al'ummanka.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يعلمون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kul, ka gaya ma al'ummarka, la amliku li nafsi naf'an wala darran, ba ni da mallakar amfani ko cutarwa kai. Jama'a mun ji? Allah ya ce ka gaya ma duniya, la amliku li nafsi, ba ni da mallaka makaina naf'an, wani amfani, wala darran ko cutarwa, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so shi kawai yake gudana a kai. Jama'a mun ji? A suratul Jinn kuma ya ce mu ma ya gaya mana, qul inni la amliku lakum naf'an darran wala rashada.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Qul, Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka, inni la amliku lakum darran wala rashada, ba zan iya mallaka muku cutarwa ko amfanarwa ba. Don Allah, an taimake ka ko ba a taimake ka? Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Fala radda li fadlihi. Wa in yamsaska Allahu bi durrin, Allah ya ce idan Allah ya dora maka wata matsala, fala kashifa lahu illa huwa, ba wanda ya isa ya daga matsalar, Allah ce sai shi ɗaya. Likita ya zo ya duba, ya yi bincikensa, ya yi rubutu, shi ma ya jira consultant ya zo ya yi rubuce-rubucensa, in zai tafi sai ya ce Allah ya baka lafiya. Iya abin da za su iya ke. Akwai wadda ya isa don kwarewa a likitanci ya zo bakin gadon ya ce ka tashi, ka tashi? Wa in yamsaska Allahu bi durrin, Allah ya ce idan Allah ya shafe ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa huwa, ba wadda ya isa yayi wannan cutar sai Allah. Wa in yuridika bi khairin, in kuma ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, ba wadda ya isa ya hana. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika وما يمسك فلا مرسل له من بعده.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
وهو العزيز الحكيم. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗa wa mutane na rahama, wadata, arziki, lafiya, fala mumsika laha, Allah ce ba wanda ya isa ya riƙe. Sai dai ka koma gefe kana cewa to wai ta ina yake samun kuɗi? Ba to akwai da sai riƙe ne. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe bai baka ba, fala mursila lahu min ba'dihi, duk duniya ba wanda ya sai zai sake wannan abin ya ce je ya same ka. A baka jari ya karye, a ƙara maka ya karye, a ƙara maka ya karye. Duk shiri in ba na Allah ba ne rushe shi. To Allah shi kadai. To Qur'ani sai ya zo ya nuna maka waye abin bauta, waye kamata ka riƙe.
A gunwa ya kamata ka nema? An haska ma ko ba haska ma ba? An haska ma. An haska ma. To ka ɗauki kowace gaba ta rayuwa, kowace gaba ta rayuwa ka ɗauke ta. Idan ka cire addini ka kalle ta, in ka shigo da addini ka kalle ta, kowace gaba ta rayuwa in ka cire addini, wallahi za ka ga tsabar duhu kawai ake tafiya, tsabar duhu kawai ake tafiya. Daga inda aka ɗora addini akai sai ya fito fili. Kowace gaba, kowace gaba ka ɗauki wannan ƙa'idan ka ɗora mata. Idan ka ɗauki harkar kasuwanci naka, ka gwada fidda addini a ciki, ka ga yadda kasuwar take. Idan aikin ofis ɗinka ne, in ka cire addini ka tsaya ka kalle shi da kyau. Idan rayuwa ne na zamantakewan auratayya, duk abin da aka cire addini sai ga duhu ya shigo ciki. Ana sa addini a ciki sai haske. Sai dai son zuciya da ƙin Allah ya sa mutane su guji addini, amma ba wani abu na matsala a cikin addini, ba kuma wani abu na ci baya a cikin addini. To Allah ya ce, awa man kana maitan, yanzu wadda yake mace, fa ahayainahu, muka rayas da shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya mai haske, yamshi bihi fin nasi, yana tafiya da shi a cikin mutane. Masu girka kalli rayuwar neman aure da ake yi. Wani lokaci can baya nake cewa matsalar da da yawan 'yan mata ko mata suka samu, wato ba su iya tantance masu son su da kuma masu sha'awansu. Sai ta je ta kama wadda ba zai aure ta ba, rayuwarta zai lalata a matsayin masoyi. Gabar guda ɗaya ce, shine maganar aure. In ya zo, in maganan aure ya zo, masoyi ne. In ba maganan aure, to ba masoyi ba. Haka addini ya zo da shi. To yanzu akwai wayar da kai ko babu? Yanzu wacce ta fahimci haka, za a bata mata lokaci? Ba za a bata mata lokaci ba. Annabi ya ce lam yura, wa fi riwaya lam nara lil mutahabbaini mislun nikah. Annabi ya ce in dai masoya biyu ne na gaskiya, annabi ya ce maganar aure ne, ba wani zance. Annabi ya ce maganar aure ne. Hadisi ne al-Imam Ibn Majah ya fidda shi, Malam Albani ya inganta shi. Lam yura lil mutahabbaini mislun nikah. Annabi ya ce in dai soyayyar gaskiya ne tsakanin mace da namiji, annabi ya ce ba wani abu sai maganan aure. Yanzu don Allah, an hutar da masoya ko ba a hutar da su? Shekara 3, shekara 3 kina soyayya babu tabbas maganan aure. Shekara 3 kina soyayya babu maganan aure. In ya zo, in maganan aure ya yi, a yi maganan aure. In ba maganan aure, ya tafi abunsa. Idan ya ce miki zai yi karatu ko zai yi gini ko zai yi wani abu, ya zo da iyayensa da iyayenki a ƙulla magana. In karki yadda sai ya gama gini, karki yadda sai ya gama gini, karki yadda sai ya gama karatu. In haka ne yana so sai ya karasa karatu, ya zo iyaye su kulla magana. In ya ƙi ya turo iyaye su kulla magana, za ki yi kukan da na sani.